Bismillahirrahmanirrahim. Hamshakiyar uwa kashi na 28. Ya ce, wai me yasa na damu yayi azumi ana cikin bikin sallah? Na ce saboda ka saba da azumin kafin cikin ka ya buɗe, ka yi kayanka, in ya ja lokaci ƙila yi maka wuya. Ya ce gaskiya ki kam, domin bara haka ce ta faru, ina ta furta zan yi amma ban samu na yi ba. Ni na tashe shi ya ɗauka. Hajiya ta iso gida lafiya, muka tare ta da murna da farin ciki ni da yaran. Ta ji daɗin yadda ta samu gidan, muka bi ta har cikin ɗaki. Ta yi turus ta dubi Juma mai riƙe da jakar Hajiya, ta ce wane ne da wannan aikin, ko maman Umar ta zo ne? Juma ta kalle ni ta ce a'a, diyar ki ce dai ta yi gyaran. Hajiya ta kalle ni sannan ta zauna bakin gado. Muka fita domin ta kimtsa. Ina falo ta fito ta yi wanka ta shirya tsaf cikin doguwar riga. Sai lokacin na buɗe mata kujerar zamanta wanda na saka wani farin ƙyalle na rufe, ko masu shara sai da suka kakkaɓe su, share su mai su rufe. Ta zauna ta ce alhamdulillah, Allah mun gode maka, ya Allah ka amshi ibadar mu. Muka ce amin. Sai da ta yi sallah sannan Juma ta so mu gabatar mata da abinci. Na zauna ina zuba mata. Ta ce Juma sannu da ƙoƙarin wannan hidima. Juma ta ce matar Shamaki za a yi wa godiya, ita ce ta ba da umarni a yi komai. Hajiya ta ɗaga kai ba tare da ta dube ni ba. Shamaki ya shigo cikin murna ya yi wa Hajiya sannu da zuwa. Ya zauna suka gaisa. Ta gama cin abinci na soma matsa mata kafa. Ta ce a ɗauko maganin nan domin kafafun sun yi tsami. Na je na ɗauko. Lokacin da na dawo na samu Azima tana zaune a gaban Hajiya. Hajiya tana cewa Azima, kina nufin baki ji ba duk wannan hayaniyar kusan awa 2 da suka wuce? Ta ce wallahi ni dai ban ji ba. Hajiya ta ce shikenan. Na zauna na ci gaba da matsa mata kafa. Washe gari na tashi cikin shirin zuwa gida, na je gaida Hajiya. Ta ce ga akwatuna nan a kawo na tsaraba. Na kwana 2 ban yi tsaraba ba in na je umara ko aikin hajji. Na ce sannu da ƙoƙari. Ta ce yanzu sai ki buɗe ki raba. Na ce Hajiya zan iya kuwa? Bata amsa ba, don haka sai na buɗe akwatuna na dinga ɗagawa ina kallon zannuwan gado da dumai, kayan yara da dai sauransu. Na cire wasu Anisa riguna, yaran su maman Umar kowa ɗanta ɗaya ya samu, dogayen riguna jallabiyu. Na cire wa Azima guda biyu, su ma Juma hijabai, Shamaki wata jallabiya blue ta yi kyau. Na ce wannan dai tamu ce. Masu gadi dama na san adadin su tun a biyan albashi. Na cire musu daddumai da carbi. Na ce Hajiya gashi na cire nau'in da na sani. Na lissafa mata. Bace bari in zana miki sauran. Tana tafi da ina cirewa aka gama. Ta ce ina nawa? Na ce ai ko ban ɗauka ba babu komai. Ta ce shikenan tunda baki so cirewa ummarki. Na cire hijabi irin na su Juma, abban mu kuma carbi da daddumai. Ta ce shikenan a ba kowa nashi, a kai mata sauran su. Hajiya ta ce in bari sai ƙarfe 10 sannan in tafi. Na ce me zan je da shi, ina cincin da nama ko haka zan je hannu rabbana. Na ce ai gida ne ko ban kai komai ba babu wata matsala. Ta ce to da aka fitar da zakkar fidda kai an kai musu? Na ce gaskiya ban sani ba dai domin shi ya raba. Ta ɗauki waya ta kira shi, yana waje. Shamsu ya yi sallama da shi. Ta ce an kai zakkar fidda kai gidan su matarka? Ya ce baki faɗa min cewa za a kai ba, na bayan ne a guraren da aka saba baiwa. Ta ce ya salam, ban ji daɗin wannan lamarin ba sam. To yanzu me za ta kai gidansu? Ya ce duk abin da kika ce. Hajiya ta kashe waya sannan ta dube ni. Kira Juma. Na kira ta ce Juma a masu manyan ledoji a zubo dambun kajin nan, sai kuma na naman shanu. Wata ledar a zubo cincin a kawo. Aka kawo gabanmu. Ta ce Juma ki sa Rabe ya fitar da lemo katan 10 ya saka a mota a kai waɗannan ledojin. Ta duba ni. Ki je ɗaki na ki ja wannan durowar da kika gama bincike su, ki ɗauko sabbin 'yan 200 ki riƙe saboda taɓa wa yara. Na ce to, amma jikina yi sanyi da jin kalmar durowar da kika bincika. Na ɗauko na fito. Na ce in gaishe su sannan kuma Shamaki zai zo ya ɗauko ni, daga nan sai ya gaishe su. To hakan ko hakan bai yi ba? Na ce yayi, na gode sosai. Gida ya kaure da murnar zuwa na. Direba yana ta shigo da kayan lemo, na saka yaran maƙotanmu su taya shi ɗaukowa. Maƙota har da leƙe an ce bebi ta zo. Wani abu da ya ɗaure min kai shine yadda na ga buhunhunan shinkafa guda biyu a ƙofar ɗakin Umma. Na ce wannan fa? Ta ce wadda mijinki ya kawo mana ne, mana ce ta sallah buhu 5 muka raba dangi da maƙota guda biyu. Abban su Zura kuma kuwa muka bashi rabin buhu, rabin ce muke dafawa, sai sauran biyun su ne kin gansu nan. Na ce kuma ni san bai faɗa min ba. Hajiya ma bana zaton ta sani domin ta tambaye shi ko ya kawo muku zakkar fidda kai, ya ce a'a. Umma ta ce ikon Allah, wato shi dai mutumin kirki haka suke. To ka ji goman ma bai faɗa miki ba kenan.
kaji 10 ma bai faɗa miki ba kenan. Na yi murmushi na ce Allah ya saka masa da alkhairi, kuma san bai faɗa ba. Daɗi ya lulluɓe ni, take wani son shi ya ƙara a zuciyata. Tsakar gida muka shimfiɗa tabarma, aka baje muka zube kayan da na kawo. Abba ya shigo muka gaida sa cikin murya yana ta sawa Shamaki albarka da ni. Yara masu shigo da lemo suka gama, Umma ta ba su ɗaiɗai suka tafi suna murna. Direba ya tambaya ƙarfe nawa zai dawo. Na ce bai sai ya dawo ba, Shamaki ne zai zo mu tafi. Na Umma ta shiga rabon lemo, Jafar da Abu suna miƙa wa maƙota, tana cewa kowa dai ya lasa, domin duk wanda ya ci shi kaɗai, to fa shi kaɗai zai mutu. Muka sa dariya. Jamila ta ce Umma, in ka ba wasu tare za ku mutu? Umma ta ce ba haka ake nufi ba, abin nufi shine za ka mutu ne da ladan abin da ka bayar, in kuwa ka ci kai kaɗai to fa babu maganar wani lada da zai bi ka kabari. Ni kaina sai yanzu na san ma'anar wannan Hausar. Na ce gaskiya ne, Allah ya ba mu ikon aikata alkhairi. Gidan su Zura kuwa sai aka kai katan ɗaya, sai kuma ake ta shigowa godiya. Na san da biyu ne, dan a ganni kuma a ga ne na kawo. Umma dai sai ta koma duk wanda ya shigo sai ta ba su cincin da naman da na zo da shi. Muka baje muna ta hira. Ina yi wa Umma mitar su Jamila ba su zo min ba. Jamila ta ce Abba ya hana mu kuma ga aikin gida. Umma ta ce yaran gidan masu niƙa waɗanda suka yi miki biki wai sun zo an hana su shiga. Na ce ba su faɗa muku ba ne? Lamba ta kawai duk wanda zai zo zai karɓa, ya kira ni ya faɗa min cewa zai zo, shikenan in faɗa wa masu gadi. Duk wanda ya zo za su tambaye shi shine gun wa ka zo, ko ka faɗa in suka ce ta san za ku zo, ka ce eh, to za su ce ka kira ta a waya yanzu za ta kira mu. In kuma ka ce bata sani ba, kai tsaye za su ce ka wuce ka tafi. Umma ta ce to in kana da shi sai da tsaro, rayuwar babu tabbas, kana bacci wasu suna yi maka minshari. Haka dai muka yi ta hira, sannan na tashi na shiga makota da ƴan uwa muka gaisa, tsofaffi da ƙananan yara suna bi suna baiwa goron sallata. Shamaki ya kira ni muna ƙofar na isa ni da Jamila gidan wata ƙanwar Abba, ya ce sai dare zai zo mu tafi. Na yi murna har hankali na ya tashi, ko dai sun shirya da wata ne za su haɗu. Sai kuma na tuna yana azumi, take na sauke ajiyar zuciya tare da faɗin to sai ka zo. Zan je gidan wasu ƴan uwanmu a Fage. Ya ce dama kuna da ƴan uwa a Fage ne? Na ce eh mana. Ya ce shikenan a gaida su, ko in turo miki direba ya kai ku, bana son matata a keke napep. Na ce bar shi kawai babban baƙo. Ya ce to dan Allah ki ɗauki shata kar ki cakuɗu da mutane, kuma da kike ke kaɗai wani ya taya min mata ya zata budurwa ce. Na ce ni da Jamila ne, dama ko ni ɗaya ce drop zan ɗauka. Muka yi sallama akan zai zo. Jamila ta dube ni, ke kuma ina kika samu dangi a Fage? Na ce ke dai mu je kya gansu. Gidan Sam ne irin tsohon ginin nan na cikin Fage. Muka shiga cikin gidan benen tamkar sai faɗo ƙasa muka yi sallama. Wadda ta zo karɓar zakkar nan ce tana ƙoƙarin hura gawayi. Ta taso da sauri ta tare mu tana faɗin Hajiya sannun ku da zuwa. Muka amsa. Ta ce kun zo gurin tsohuwa ne ko? Na ce gurin ta muka zo. Ta ce tana sama mu je in kai ku. Muka shiga saman kamar zai faɗo nake ji. Tana kwance akan wata tsohuwar katifa, ta yi fale-fale cikin tsummuna, sai dai da alamu ana kula da ita in aka yi la'akari da ɗakin fes yana ƙamshin turaren tsinke, sannan kayan jikinta da tsumma duk suna wanke fes. Ta shimfiɗa mana tabarma a gaban tsohuwar, ta ce mata Hajiya ce wadda ta ba mu zakka ta zo gaishe ki. Tsohuwar ta ɗan karkata ta tashi tana ɗan tari kutul-kutul irin na tsufa. Na yi mamakin yadda na ganta a waya kuwa muryar tar kamar matashiya. Na ce sannu kaka. Ta ce sannu yarinya, sannu da zuwa. Matar Shamakin ce ko kuwa dai cikin yayin nasa ne? Domin ba muryar Zina ba ce. Ina tiƙe da muryar Zina. Zina adon kyawawan maganar cikin ƙasaita take yin ta. Tana lafiya dai ko? Na ce lafiya lau kaka. Matar Shamaki ta ce matar Shamaki ce ni, na zo in gaishe ki gaisuwar sallah, sannan mu ɗan yi hira irin ta jika da kaka, in samu tarihin iyaye na su Hajiya Zina. Jikarta ta yi ‘yar dariya ta ce kun kuwa same shi, domin ko mu radda abin ya motsa muna shan hirar gidan Alhaji Baita. Tsohuwa ta yi kaki ta ɗauki wani ɗan gwangwani ta tofa a ciki sannan ta ce to yarinya me kike son ki sani? Na ce Hajiya tarihi nake son ji na Hajiya Gwamma. Ta ce Allah sarki duniya labari, Gwamma da ke Hajiya uwar Alibaita jikata, duk inda kike neman mace mai kirki da mutunci in kika samu Gwamma zance ya ƙare. Hatta yan aikin gidan Hajiya Gwamma suna zuwa aikin hajji, ni nan ban je ba amma dai mai gidana ya je saboda shine direban ta kuma ita ce ta da aure na da shi. Na ce masha Allahu, to kin san lokacin da aka yi auren Alibaita kenan? Na tambaye ta. Ta ce Sani kai, a gidan fa muke zaune da mai gidana. Na gyara zama na ce, ashe kin san lokacin da aka auro Hajiya Zina? Ta ce ƙwarai kuwa, ni ce nan aka fara baiwa Zina a matsayin mai dafa mata abinci, aka maida ni kicin ɗinta. Jikata, ban taɓa ganin soyayya ko jin labarin soyayya irin ta Zina da mijinta Alibaita ba. Kirarin da yake mata kullum shine Zina adon kyawawa, ga ta da gayu, ban taɓa ganin mace 'yar gayu mai kula da miji tare da tattalinsa kamar wannan baiwar Allah ba. Ta sake yin ɗan tarin ta sannan ta ci gaba da faɗin, biyayya kuwa kin ga, ta ɗaga yatsun hannunta tana lissafi, kin ga ita ce ke girkawa Hajiya Gwamma abinci daga ranar da likita ya ce ta daina cin farin magi. Sannan masu aiki a lokacin nan mutum 9 ne har ni 10. Amma Hajiya Zina ita ce ke yi wa Hajiya Gwamma gyaran ɗaki, ta fidda mata kayan wanki, ta shirya mata gogaggu a durowarta. Komai Hajiya Gwamma take so Zina take yi wa magana. Zina ga kyauta, dangin Hajiya Gwamma kuwa duk wadda ta zo gidan tamkar ta bata ranta don nuna ƙauna. Ko daga ƙauye mace ta zo ba ruwanta, za ta ja ta jika ta cika ta da alheri. Sannan tana taimakawa mijinta da abin da ya shafi harkokin kasuwancinsa tunda ita ma layinta ne. In taƙaice miki cikin hikima da basira da wayo, don tana da ɗan banzan wayo, sai dai ta mallake zuciyar kowa na gidan da ƙauna da mutunci, ta maida dangin shi tamkar nata. Ta ɗan yi shiru tana mai da numfashi sannan ta ɗora, rashin samun haihuwa shine ƙalubalen Ali da Zina. Hajiya Gwamma ce ke kwantar musu da hankali, tana faɗa musu tsawon shekarun da ta share kafin ta haifi shi Ali. Cikin haka sai Allah ya amshi rayuwar mahaifin Zina. Na ce tsohuwa ban katse ki ba, duk wannan labarin lokacin shi Alhaji Baita baya raye? Ta ce yaushe rabon shi da duniya a wannan lokacin? Ya rasu tuni. Ali ya ci gado mai yawa. An ce a yankin nan namu na baƙar fata in an samu na ɗaya to kuwa Ali ne na biyu a dukiya dai. Ta sake numfasawa. Ta ce kina jin wannan taɗi? To ƴan nan Zina ta rungumi gadon ta can, ta rungumi gadon ta cancakakat ta danƙa wa Ali. Shi kuma da ya tashi sai ya gina mata gidan mai. Ai duk gidan mai da kika ga an saka Shinkafi to na Zina ne. A wannan lokacin, ban san yanzu ba. Sai kuma wani abin mamaki da zan faɗa miki yanzu. Mutuwar mahaifin Zina sai ya tona wani sirri wanda Ali da Zina suke ɓoyewa. Ashe dai Zina ba a budurwa Ali Baita ya aure ta ba. Kuna ji na jin wannan zance. Na kasa magana saboda tsabar mamaki. Yayi ma yaya ma za a yi haka? Ko dai tsohuwar nan ta kanta ya fara juyewa ne? Hajiya ta ɗan faɗa min wani abu daga cikin daren farkonta, amma sai na yi shiru domin in ji ƙarshen zance. Ta ce duk mun sha mamaki a ranar da Ali Baita ya shigo da yara mata guda huɗu ya gabatar da su ga Hajiya Gwamma a matsayin yaran da Zina ta haifa da wani miji kafin haɗuwarsu da Ali, wai ya ɓoye mata ne saboda kar ta hana shi auren Zina a matsayin shi na saurayi. Hajiya Gwamma ta girgiza da wannan baƙon lamari har ta nuna fushinta ga Ali da Zina wadda ta ɓoye kanta tun daga ranar da Ali ya kwaso yaran daga Shinkafi. Hajiya Gwamma da ta daina cin abincin da Zina ke dafa mata, ta faɗa a uwar gandu da ta bawa ta ce su faɗa Zina ta daina yi mata girki domin ta daina ci. Ina falon Zina lokacin da Ali Baita ke lallashin Zina wadda ta haɗa kayanta da kuma 'ya'yanta tana roƙon ya sauƙaƙa mata auren shi, za ta koma Zamfara da yaranta. Ni ce na je na faɗa wa Hajiya Gwamma halin da ake ciki, da kanta ta taso zuwa falon ta ce in tafi da yaran sasanta. Zina ta zube a gaban Hajiya Gwamma tana kuka. Hajiya Gwamma ta ce Zina, na yi fushi da ke fushi mai tsanani. Ban taɓa tsammanin cewa ƙarya ne alaye ne baki ɗauke ni a matsayin uwa ba sai wannan karan. Kin sani sunnar gidan nan ce ba a yin ƙarya. Me yasa ke da Aliyu kuka yi min ƙarya? Me yasa da aka yi auren baku zo kun fayyace min komai ba? Kenan ni muguwa ce kuka ɗauke ni wadda ban san ina yake min ciwo ba, ban san ƙaddara ba. Ko da ni ban san raɗaɗin soyayya ba lokacin da aka ɗaura min ubanka, amma ina jin labarin masoyan ko na haka ni na karɓi yaran zan riƙe su domin na san cewa a can ɗin suna hannun masu aiki ne da mahaifinki, kasancewar tun bayan rasuwar mahaifiyarki bai sake aure ba. Ta girgiza kai. Ina son ku sani cewa ba ku kaɗai kuka iya shayar da mamaki ba, zan ba ku nawa ku sha yanzu. Ina son ku san wani abu, duk wata uwa hamshakiya ba ta zama karabiti mai yara da yawa, ma bare ni mai ɗaya tak. Tsohuwa ta numfasa sannan ta ce, kun san abin da yasa na nemi guri na zauna bayan na kai yaran sassan Hajiya na dawo? Na ce a'a. Tsohuwa ta ci gaba da faɗin, kalaman Hajiya sun firgita ni lokacin da ta je. Zina, kin auri Alhaji Uzairu wanda ya kasance shine mai kula da dukiyar mahaifinki, kuma ya da aure ne saboda yadda da yayi cewa ko bayan ransa zai kula da ku da kuma dukiyarku.
Bayan ya ga cewa ya same ki har kin haifa mishi yara, sai ya fara shirya yadda zai ga bayan mahaifinki domin ya mallaki dukiyarsa. Asirinsa ya tonu ne lokacin da ɗaya daga cikin ma'aikatan da yake tunanin ya haɗa baki da su ya tona shi, ya sanar da mahaifinki abin da ke faruwa, kuma ya roƙi kar ya sha duk wata fura da wani zai bashi. Don haka tuni mahaifinki ya sanar da jami'an tsaro, suka zo cikin farin kaya, suka amshi, suka kama shi dumu-dumu da furar da ya kawo ofis ɗin alhajinki. Bayan bincike an gano cewa guba mai kisan mummuke aka sawa mahaifinki, wanda zai ɗauki tsawon wata 3 yana jinya kafin ya mutu.
To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.